Yanzu za ka iya kaga yarinya a gida, mahaifinta ya riga ya san wannan yarinyan ba ta take yi, tana kwance a gida, amma wai sai ka ji yana tambayanta ta bashi kuɗi. Sai ka ji wai suna wance za mu samu aron kaza ne. Ba sa tunanin ta ya ake take samun wannan kuɗin, kuma ba ta da wannan sana'an da za ta samo wannan kuɗin. Kawai ba tana kwance ne a gida, za ta yi wanka ne ta rataye jakanta ta fita. To wannan abin shine abin da ya fara ƙona min rai. Na ji ina sha'awan in shiga fim. Ubangijin Allah ya azurta ni ko ta kasuwanci na ko ta harkan fim ɗin, saboda na fito na yi wannan fim ɗin, saboda nuna wa duniya cewa idan har ka san ɗanka ko kuma 'yarka ba ta da wani takamaiman sana'a a duniya, bai kamata ka nemi kuɗi a wurinta ba. Ba ka tunanin wani hali. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajara Ismail, haifaffen 'yar Borno State. An haife ni a cikin garin Maiduguri. Na gama rayuwata a cikin kusan ma rabi da kwata rayuwata dai a cikin Maiduguri na gama. Na yi makaranta a cikin Maiduguri, da shike dai karatun da na yi ma ban yi shi yayi nisa sosai ba. To a wannan lokacin kuma sai miji ya fito min. Miji yana fito min, alhamdulillah, sai na yi aure. Da shike mu kuma dama a familin mu ma ba a nisa a makaranta. Da zaran in miji ya fito, ko kina yar karamar yarinya, za a aurar da ke. To da miji ya fito min sai na yi aure. To izid na yi aure, ina ga tun 2000 na yi aure. 2001 ina goyon yata na fari. To amma cikin ikon Allah kuma yar tawa tana da kusan shekara 17 sai Ubangiji ya karɓi kayansa. To daga nan sai na koma business, ina sai da kaya, ina shigowa Kano in sai kaya, in je Maiduguri in siyar, in yi wane ne haka. Ana nan ana nan, sai rana ɗaya sai wata ƙawata ta ce min, "Hajiya, zo mu je mu inda ake harkan fim." Sai na ce mata to. Gaskiya da na je sai abin ya yi min sha'awa. To ganin wannan abin ya min sha'awa, sai na zo gida na nemi shawara. Da na nemi shawara, to alhamdulillahi ban samu wani ƙalubale ba. Da na ga ban samu wani ƙalubale ba, sai na fara tunanin to ta yaya za a yi in shigo wannan harkar. Sai na ci gaba da ɗauko kayana ina siyarwa. Cikin ikon Allah kuma sai na zo na samu shiga, na fara yin wannan harkar fina-finan. Eto, fim ɗina na farko Matar Aro, a Jos ne aikin a ƙarƙashin wani darekta Yusuf Khalid. Amma da shike a lokacin sun ga ban taɓa yin aiki ba, ba su bani wani sinasine da yawa ba. Sin ɗaya suka bani. Bayan na yi wannan sin ɗaya in na tafi, ko abin ya burge su ne yadda na yi sin ɗin, duk da sun san ban taɓa yin aiki ba, sai suka kira ni. Lokacin da suka kira ni kuma, ni a wannan lokacin ma na bar cikin Jos, na ɗauki hanya zan shigo Kano, saboda dama siyayya na shiga na je na yi a cikin Jos. Suna kira na, ce musu aini na bar garin. Suka ce, "Kash, ai mun yi niyan mu ƙara miki ayyuka ne, za ki iya dawowa?" Na ce, "Kai, dawowa na zai yi wuya." To ni a tunanina ma ba za su saki aikin ba ko kuma za su goge aikin, tunda sin ɗaya ne. Na fito a manajan gidan mai. Cikin ikon Allah, bayan shekaru kaɗan kawai sai aka fara kirana a waya, "Hajiya, mun ga aikin ki kaza, mun ga aikin ki kaza." Na ce to alhamdulillah. Sai na nemi namban daraktan, sai na ce na ga aiki kaza wa. Sai yayi dariya ya ce, "To ai mun nemi ki shigo garin, ba ki shigo ba." To a gaskiya lokacin kuma duk da ina son abin, amma hankali na yana kan kasuwancin da nake. Gaskiya in na ce miki ban ji komai ba, na faɗi gaskiya. Dalilin da ya sa ban ji komai ba, na taso ne a cikin irin area wanda akwai mutane, ana shirme, ana wasu abubuwa kamar comedy haka. To a time inda aka ɗaura min wannan aikin, gaskiya ban yi fargaba ba, saboda ai na so abin, amma na rasa ta yaya za a yi in samu wannan hanya. Da na samu dama sai na ga cewa na samu lokacin da ya kamata in fito da manufana. Don a lokacin da na yi ma, da na zo anguwa ina faɗa, ina faɗa gida, 'yan gidanmu ma dariya suka mun.
Sai suka ce mun, kina faɗa mu fa shirme muke gani, kawai kin je kin samu wani waje an kafa miki kyamara kina su comedy ki kina jin daɗi. Ni kuma na ce to shikenan, a dai je a gani, wata rana abu zai bayyana. Sai suka yi dariya. Alhamdulillahi. Kwana 90 na daɗe ina bibiyan Kwana 90. Sai na rasa ta yaya za a yi in shigo wannan abin. Sai rana ɗaya ina hira da wasu, sai suka ce min ai wa in za su yi audition har da numban waya. To ki rubuta man ki yi audition. Sai na ce to shikenan, bari zan shiga sashin su in duba. Sai na shiga sashin su, sai na duba. Ina duba sai na ga audition, sai na zaɓi role inda ya zamanto kusan na shekarun da ake nema. Sai na yi audition. Da na yi audition na tura, amma a lokacin ba a kira ni ba, ban ji komai ba. Kuma amma da shike ina son abin, na ce Allah ne bai yi lokaci ba. Aka gama wannan zango na huɗu, aka sake za a shiga wani zango, still na sake na yi audition, na sake na tura. Shi kuma da na tura, alhamdulillah, a lokacin da na tura gaskiya a time ɗin ina zaune a Maiduguri ne. Sai aka kira ni aka ce ke ce wance, ke ce wance? Na ce eh, ni ce. To kin ci audition, za ki zo aiki Jigawa. Sai na ce amma fa ina Maiduguri. Suka ce Maiduguri? Na ce eh. Sai suka ce to shikenan, za mu kira ki. To kiran da ba a sake mun ba kenan. Still ina nan ina nan, sai na sake ganin za su shiga wani zango, sai na sake na yi audition. Ina yin audition sai na sake na tura. Na tura audition ɗin ma lokacin an kira ni kuma Maiduguri zan je wani aiki wai shi Tun Farko. Da na tafi wannan aikin, ina cikin aiki sai na ga waya. Fatima ta kira ni, ta ce min ke ce wance? Na ce eh. Ta ce to Arewa suna neman ki. Na ce Arewa? Ta ce min eh. Na ce amma ina nisa. Sai na ji tsoron kada in sake ce musu ina Maiduguri a sake a yi rejecting ina. Sai na ce ina nesa amma insha Allahu gani nan zan zo ni. Sai ta ce to. Sai na hanzarta sai na shigo Kano. Ina shigowa ban ma san inda Arewan take ba. Na tambaya aka nuna min na je. Ina zuwa na shiga ciki, sai na yi musu audition, suka gani, sai suka ce min shikenan ki tafi. Sai na dawo. Bayan na dawo kuma ana cikin haka sai na dawo Kano da zama. Da na dawo Kano da zama kawai sai aka kira ni. Ana kira na sai na ce musu eh ina Kano. Aka ce to ki zo kaza. Sai na zo. To shine farkon zuwa na kenan aikin Kwana 90. To sun bani malama wacce zan kawo 'yan aiki gidan Rayya. Ai ita a harkan fim ba abin da ba za ka zama ba. Za ka iya zama matan gwamna, za ka iya zama police, za ka iya zama shugaban kasa. Kowane irin role idan aka baka, za ka karɓi wannan role ɗin cikin hannu biyu ka yi ba tare da ka ce a'a wannan ba aiki na ba ne. Tunda shi sana'an fim wani sana'a ne wanda yake ɗaura maka mataki kala-kala na rayuwa, kuma kake samun position kala-kala na rayuwa. Kuma sai ka taka wannan role ɗin kamar shi ne ainihin sana'anka. Gaskiya da na dawo gida kawai na mai da hankali na ina business ina. Amma kuma ina cikin tunanin cewa idan abubuwa suka min seti zan iya komawa karatu. To shi makaranta in baka da kuɗi a ƙasa ba wani gata ne da kai da kake da wani ɗan uwa mai hali ba. Ai dole sai ka nemi abin yi. In kana da abin yi ai za ka koma makaranta wanda za ka taimaki kanka ba tare da ka ɗaura wa sauran mutane wahala ba. Ke ma kin san yanayin karatun yanzu. To gaskiya zan yi farin ciki kuma zan miƙa wa mai shi godiya saboda ina da burin komawa. Ai kusan zan tauna abu biyu saboda harkan ta riga ta shiga jikina fiye da yadda kike zata.
Na dai yi auren, na haifi ya. Shi dai aure nufi na Allah ne. Don yanzu idan na ce miki bana sha'awan yin aure, kamar na yi wani babban sabo ne. Saboda idan Ubangiji ya ɗaura za ka yi wannan auren, ko baka so sai ka yi. A'a, ni ban sha wahalan aure ba, gata ma na samu a gidan aure. Kawai Allah ya yi za a rabun ne. Kuma mijina har yau iya sona, amma Allah bai yi kuma za a koma ba. Ta an zo gurin. Gaskiya abincin da nake so a duniya miyan kuka. Miyan kukan nan in ga an kaɗa ta ta ji daddawa. In dai ta ji wannan daddawan da wake da su attarugu dai da kayan haɗi. A tuƙa min tuwo mai kyau, ko ma wace irin kalan tuwo ce. In dai tuwo ce ina so. Gaskiya ina son pink. Ina son pink sosai. Eh to, gaskiya ina son dogon riga sosai a rayuwata. Ko da atamfa ne ma yawanci dogon riga nake ɗinkawa. Amma daga baya kuma sai na zo wani lokaci sai ka nemi zanin ɗaurawa ma ka rasa. In ba ka je ka siyi single single ɗin zani ba, kawai sai na fara ɗinka zani sai kaya na ya zama mis. Akwai dogin riga, akwai kuma riga da zani. Harkan fim dai sana'a ce. Ko da shike a rayuwa ko ma me za ka yi, idan dai ka ɗauki abin sana'a ce, za ka ci moriyan abun. Ba wai sai lalle wani kasuwanci ko wani aikin gwamnati shine sana'a ba, harkan fim sana'a ce sosai. Yanda ka ɗauke ta haka za ta zo maka. Ni ina iya kira ga 'yan uwana waɗanda suke da basiran da za su iya kawowa, gaskiya kar su bar basiransu a kulle a ajiye. Ya kamata su shigo da shi su nuna wa duniya wani abin. Zai yi ni ina da wani basiran da na ƙaddara a raina yau a wannan harkan, idan Allah ya hore min zan iya in ciro wannan basiran saboda in yi gargaɗi wa wasu. Haka zalika wani ma yana da wannan burin a ransa. To gaskiya ni a rayuwata ainihin ma abin da ya sa ni na ji ina son harkan fim, kuma ina da burin duk ran da Allah ya azurta ni sai na fitar da wannan burin. Akwai wani rayuwa da ake fuskanta a cikin gidaje, kuma har yau na kasa ganin wanda ya ciro wannan manufan ya nuna wa duniya illan shi. Gidaje na gidan iyaye. Yanzu za ka iya kaga yarinya a gida, mahaifinta ya riga ya san wannan yarinyan ba ta sana'a. Abinda take yi tana kwance a gida, amma wai sai ka ji yana tambayanta ta bashi kuɗi. Sai ka ji wai suna wance za mu samu aron kaza ne. Ba sa tunanin ta ya ake take samun wannan kuɗin, kuma ba ta da wannan sana'an da za ta samo wannan kuɗin. Kawai ba tana kwance ne a gida, za ta yi wanka ne ta rataye jakanta ta fita. To wannan abin shine abin da ya fara ƙona min rai. Na ji ina sha'awan in shiga fim, Ubangijin Allah ya azurta ni ko ta kasuwanci na ko ta harkan fim ɗin, saboda na fito na yi wannan fim ɗin, saboda nuna wa duniya cewa idan har ka san ɗanka ko kuma 'yarka ba ta da wani takamaiman sana'a a duniya, bai kamata ka nemi kuɗi a wurinta ba. Ba ka tunanin wani hali za ta shiga, me za ta je ta yi ta kawo maka wannan kuɗin. Sai kuma bayan yarinya ta samu matsala, ta lalace, ta zama wani abu, sai ka ji wai an zo ana cewa kaza. To menene abin da ya fara fito da ita neman kuɗin? Ana ganin ta girma a cikin gida, ta isa ta ɗauki nauyin wani abin, amma babu aiki, kuma ba ta yi karatun da za ta samu aiki a ƙarƙashin gwamnati ta taimaki gidansu ba. Amma sai ki ga nauyin iyaye yana kanta, nauyin ƙanne yana kanta, nauyin dangi yana kanta, kuma ita ba 'yar kasuwa ba. Wannan abin har yau idan na ji aka ce me burina na shiga fim, wallahi shine. Ko yau aka ce na samu abin kaina, to.
Wallahi wannan abin shi zan fito da shi, saboda wai ba wai muna ce iyaye ba su kyauta ba ne, a'a. Ka dinga duba yarinyan yaya take kafin ka nemi kuɗi a hannunta. Kai baka tambayi wani hali take ciki ba, ka ce ta baka kuɗi. Ita kuma tana jin nauyin ta ce ba. To gaskiya sin ɗin da nake magana a kan shi wanda ne a gidan TV mu na Maiduguri BRTV shine Sinadari. Role ɗin da aka bani ya ban wahala kuma ya ban dariya. Saboda role ɗin gaskiya abin ma bai cancanta ba, bai yi ba. Saboda a role ɗin mijina ne yake da ƙaramin ƙarfi, kuma sai na ɗauki kuɗi na bashi ya tada jari. Shi kuma a garin ya tada jari kawai wai sai ya je ba wata sadaki da wannan kuɗin. A ranar da na bashi, a ranar ya je ba da sadaki. Sai kuma wata ƙawata ta zo ta same ni ta ce min, "To Hajiya, ai wane an yi musu a cikin majalisa wai ya ba da sadaki ₦30,000." Na ce 30,000 nan adashe ba na yi, da ƙyar na samu na bashi. Na ce to zai zo ya same ni. Shi kuma da ya ba da wannan kuɗin sai ɗan tattaro guntun kuɗin shayin shi, wai bari ya zo ya ban kuɗin cefa ne. Yana zuwa yana cire hannun shi daga cikin aljihu, kawai na wani ci kuma wannan kuɗin kamar irin ni na ajiye a aljihun na barce wannan kuɗin. Ni da na barce ma abin sai da ya bar dariya, shi ma sai da ya firgita. Na ce tattaro min sauran ma ka bani. Kai da na baka ka ƙara jari zaka je ka yo min kishiya da kuɗin. To gaskiya mutane da yawa da shike gidan TV ne ake nuna sai su kira ni, "Hajiya, to ko a tsofan gidan naki ma barce kuɗi haka kike a hannun mijinki?" Na ce a'a, dan Allah ku yi haƙuri, wannan ai kuma drama ce. Wai a'a Hajiya, faɗa mana gaskiya. Gaskiya na anshi wayoyi da yawa akan wannan gurin. Ya za a yi in barce kuɗi irin haka, kuɗin nan daga bakin aljihun shi a cikin hannun shi bai gama shiga hannun ba na ƙwace abin. Shi ma kansa sai da ya firgita yanda na ƙwace wannan kuɗin. Kuma wai nake cewa ya tattaro min cikwatan bayan na riga na samu labarin ya riga ya bayar sadaki a garin musu da caca. To wannan role ɗin gaskiya na daɗe ina dariyan shi, ina mamakin shi, don kusan ma is it familin mijina ma da suka gani suka ce min anti, na ce musu na'am, suka ce kuma haka kika fara? Na ce na muku abun kunya kenan, kar ku ɗauka haka nake a hannun yayanku. To wannan abun kullum na tuna sai na yi dariyan shi. Gaskiya sin ɗin da na taɓa yi na fi jin daɗi shine a wani aiki da ake ce masa Ƙaddarar Rayuwa. Saboda sin ɗin na fito ne a madadin wacce take riƙon ƙaninta wanda iyaye suka mutu, kuma aka bar min amanan yaron nan. Da shike kasuwanci nake yi, sai na ɗauki nauyin kasuwanci na a makarantar shi da rayuwar shi. To yaron nan duk da ƙani ne, amma sai ya ɗauke ni tamkar ni ce mahaifiyarsa. A wani lokacin idan ina masa masifa ma, idan ya yi ladabi ya cire hula a kansa yana mun magana, sai in ga kamar labarin a gaske ne, ɗana ne yake mun wannan biyayyan. Sai na ji daɗin wannan sin ɗin. Ina masa iya fa masifa saboda ya ɗauke ni tamkar madadin wai yayarsa an mutu an bar min shi ba. A ce ya kasa mai damun martani ko zungura baki irin na namu na zamanin nan, na san da zai yi, amma wannan abin bai sa ya yi ba. Duk da haka zai sun koyar da kanshi ya ce min ki haƙuri. To wannan sin ɗin na ji daɗin shi sosai, sai na ga tamkar ɗana ne nake masa faɗa yake bani wannan haƙurin. To masoyana da 'yan uwa da abokan arziki, assalamu alaikum.